Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A al'ummar wannan gida mai albarka, na kuma sake dawowa ɗauke da wani sirri game da 'yan uwa da suke kira akan raunin gaba, a ƙanƙancewar gaba, ƙarancin sha'awa, low sperm counting. Wannan kuma aya insha Allah in dai aka dawwama ana yi, har ta irin ƙara girma da kauri da tsayi na ɗa namiji tana yi. Kuma duk yadda gaban mutum ya kai da rauni, insha Allah in dai yana aiwatar da wannan sirri, to bi iznillahi ta'ala za a samu luɗufi sosai da dace da muwafaƙa insha Allahu da biyan buƙata. Kuma wannan magani magani ne wadda yana ma anti-diabetes ga 'yan diabetes, sannan kuma ko da gaba ya mutu, insha Allahu cikin yardar Allah yana tashi. Wannan maganin ya fi mutum ya je ya sha bega ko ya sha ibumol ko ya sha tramol ko eb ko wani duk wani magani da ka san yana ƙara ƙarfin ɗa namiji. Domin akwai bawan Allah da ya kira akan yanayin mutuwar gaba, ya ce muna ta sa abubuwa na tasarifai da kaza, me zai sa ba za mu taɓo ɓangaren maza ba, wanda mafi yawancin 'yan uwa maza muna da damuwoyi irin wannan wadda ta shafi hakan game da iyalanmu. To insha Allah cikin yardar Allah ana dai rubuta wannan aya: wa laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahum al kitaba wal mizana bil qist liyaquma an wa anzalna ma'ahum al kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist wa anzalna al hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u lin nas wa liya'lama Allahu man yansuruhu wa rasuluhu bil ghaib inna Allaha qawiyyun aziz. Ana rubuta shi ƙafa uku da wasali da ɗigo da komai. Sannan ana ƙara kawo shi ƙafa uku da ɗigo amma babu wasali. Sannan ana ƙara kawo shi ƙafa uku babu ɗigo kuma babu wasali. Bayan mutum ya gama wannan, zai zo ya rubuta wannan: aukar lazi maza ala qaryatin wa hiya kawiyatin ala urushiha qala annabi hazihi Allah ba'da mautiha fa amata wallahu mi'ata amin summa ba'asa qala kam labist qala labist yawma na ba'ara yawm qala bal labista mi'ata amin fanzur la da'amika wa sharabika lam yatasanna wanzur la himirika wa linaj'alaka ayatan lin-nas wanzur lil izami kayfa nunshiruha summa nakasuha lahama falamma tabayyana la qala alamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Shi ma ana rubuta shi ƙafa bakwai. Shi kuma ana rubuta shi ba wasali, ba tare da wasali ba, da ɗigon shi da komai. Sannan bayan mutum ya yi wannan, ana rubuta kubitu kama kubital ladina min qablihim wa qad anzalna ayatin bayinat walil kafirina azabun muhin. Shi kuma ana rubuta shi bila adadin. To bila adadin ɗin nan mutum yana iya yin shi kamar ƙafa 9 ko ƙafa 10 ko ƙafa 11, ya kasance dai ya haura uku. To insha Allahu idan mutum ya yi shi ya gama, ana samun wata ciyawa da ake ce mata ƙayar ƙadangare, ana samun saiwar hankufa, ana samun saiwar gallo ko icen gallo, sai a jiƙa su. Idan aka jiƙa sai a wanke wannan rubutun. Idan aka wanke, idan aka jiƙa ya jiƙu sosai, to da shi ake wanke wannan rubutun sai a sha. Bayan an yi an gama, in mutum yana so ya zama na gaban shi ya dinga tsayuwa kamar yadda fol take a tsaye, to insha Allahu wannan abubuwan da ya cire sai ya daka su ya dinga shan shi a cikin Lipton, ko kuma a dinga turara gaba, ko kuma in wanda gaban shi ya mutu ya zo, insha Allahu sai a bashi ya turara. To bi iznillahi ta'ala kowane irin damuwa ne da ta shafi ɗa namiji, insha Allahu za a samu dace da muwafaƙa cikin yardar Allah. Don neman ƙarin bayani ana iya kiran mu a 081 300 10609. Mai magana Alaramma, wanda ake malakabi da maji daɗin rauhanai Zaria, wanda aka fi sani da Barista kai, wanda ake malakabi da maji daɗin rauhanai Zaria. Kuma muna kira ga 'yan uwa lallai ga duk wanda ya san yana da damuwa da ta shafi irin wannan, to da Allah ga wannan mujarrabin sirri a gwada. Muna ta sa sirrika, wasu na ta adawa, suna ta makircinsu da sharrukansu akan haka. To mu fa ba mu zo don mu bari ba, kuma ba mu zo don kwawa ba, kuma mu jiran albashi ko salari ko wani abu daga ɓarayin wani mutum. Kullum dama wanda ba zai iya ba ko bai iya ba ko ba zai iya ba, kullum abin da yake so mutumin banza ya zai ya kawo tarnaƙi a cikin tafiyar mutanen kirki. To mu dai ba za mu ɗauki irin wannan renin ba. Ga duk wanda ya nuna mana hannu za mu murƙushe shi, kowaye kowaye shi, dan ba mu fara dan shi ba, ba kuma mu jiran yabo ko godiya daga gare shi. Da haka insha Allahu muna nan kuma za mu ci gaba da kawo sirrika cikin yardar Allah. Allah kuma ya ƙara datar da mu, ya ƙara ɗaukaka almajirci da almajirai, ya ƙurƙusa Mutanen da suke fakewa su dinga iban mana takardu suna shigar da su YouTube channel da sauran gurare, wanda yana daga cikin abin da suke mugun adawa da shi nambar wayan nan da muke sawa. Don kafin mu fara son nambar wayan, zaka ga wasu a da za a tura ma wani sirri a ce nasu ne, ba zan tura maka sirrin nan ba amma sai ka bani dubu kaza. Na samu irin 100,000, 50,000, 60,000 an tura sirri na wai dan sai daga baya da na fara sa sirrin wayar, nambar wayan, za a ce dama sirri kaza naka ne, mun ji kaza, mun ji kaza, mun ji kaza da sauransu. To tunda muka sa nambar wayan sun yi tsit, wasu duk sun fice daga gidan namu dan sun san babu abin da za su yayi ba su kai mu wasu. Wasu kuma sun koma suna ta maganganu me zai sa. To amma alhamdulillah, mu mun san nasarar da muka samu ko addu'ar da muke samu daga gare ku ita kaɗai ta ishe mu alfahari kuma ta isa ƙarfafa mana gwiwa.